Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labari Na. Shirin Labari Na shirin ne da yake kwankwasa zukatan al'umma daban-daban domin jin irin labarin da suke tafe da shi wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Bisa al'ada, shirin Labari Na mukan gayyato muku baƙi daban-daban domin su bayyana mana irin labarin da suke tafe da shi. Wani lokacin kuma mukan karɓi wato saƙonnin katta kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana hotunansu ko kuma sunayensu a akwatin talabijin. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce ni ce mai gabatar da shirin a kowane lokaci. Kuma a tare da ni muna tare da ɗan uwa abokin aiki, wato Muhammad Sani Abubakar, wanda Muhammad Sani Abubakar, muna maka barka da shigowa zauren Labari Na.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci.
To, Alhaji Muhammad Sani, wani labari ake tafe da shi a cikin wannan zaure namu na yau?
Wato in dai mutum yana raye ba a rabo da labarurruka abin al'ajabi, musamman in kai la'akari da Najeriya da muke da ita a yau da matsalolin rayuwa suka yi yawa iri-iri. To, labari na farko da zan ce zan bayar shine wanda kusan zan ce ya fi bani tsoro, wanda kusan za a ce mutum ya tsallake rijiya da baya tunda abin ya shafi rayuwa. A shekaru da ɗan dama da suka wuce wata tafiya zan yi, wato duk abin aka ce ƙaddara ne yana da ban tsoro. A tafiya zan yi daga Bauchi zuwa Kano, kuma tafiyar mu uku ya kamata mu yi ta, da ni da mahaifiyata da ƙanwata. To amma akwai wanda ya nemi mu yi tafiyan tare da shi, sai na ce mashi ya yi haƙuri kawai tunda tafiya ce ta gida, tafiya ce ta iyalai, family. Sai na ce mashi ya yi haƙuri. To wato abin da ake cewa ajali bai wuce ranan shi. Har mun kama hanya sai nake baiwa tsohuwata labarin akwai wanda za mu yi tafiyan da shi. Na ce mashi amma tunda tafiya ne na gida ya yi haƙuri kawai. Ta ce a bayan gari ɗaya za mu je? A'a, ai ba za a yi haka ba tunda ba mu yi nisa da yawa ba, a koma a ɗauke shi. Ban mancewa kuma a ranar da muka yi tafiyar, tafiya ce ta sammako saboda akwai abin da ake din ranar Asabar ɗin ƙarshen wata, wato sanitation na gyaran gari da ake yi. To in kana gudun kare abin ya ritsa da kai dole ka yi sammako. To wannan dalilin ya sa muka yi sammako, wanda mun kama hanya muka koma muka ɗauke shi kamar yadda ta nema, muka sake juyowa. To muna cikin tafiya sai ba mu yi tafiya ta wuce kilomita 50 ba a hanyar tsakanin Bauchi zuwa Kano, akwai wani gari da ake cewa Kafin Madaki. Muna fita garin sai kawai na ga mutane a gabana suna murgina duwatsu kuma da kaya kamar na 'yan sanda a jikinsu. To ganin cewa kawai irin kamar na yi sammako, ƙila su ma sun fito ne 'yan sanda, za a kafa a shingen nan da ake tare mutane, wato checkpoint. Sai tun daga nesa ma sai na cire motar a giya ina gangarowa a hankali. Ban tashi ganewa 'yan fashi ba ne sai da tsakanina da su bai fi zan ce ƙafa 10 ba. Sai na fahimci uniform ɗin nasu yayi wani iri, sannan ƙafafuwansu ba takalmin ma'aikata ba ne. A take dai na fahimci cewa ba jami'an tsaro ba ne. To cikin ikon Allah, Allah ya sa dai ban ruɗe ba. Kawai sai na rage wa motar giya kawai na take ta. Ba zan taɓa mance wannan abun ba. Da na take ta kuma na kwantar da kaina ƙasa. Kawai dai abin da nake ji ina jin ƙaran bindiga, bullet yana ta wucewa. Kuma ban mancewa riga ce kaftani shadda blue a jikina. Ni dai na ji ina jiƙewa kawai. Ja rigan daga blue tana ta komawa ja, jikina sanyi, ina ta jin bullet yana ta ratsa motar, harbi ake. To na riga na saddakar gaskiya, to ban cikin motar ban san halin da kowa ke ciki ba. Kawai dai kowa na ce kowa ya sunkuya. Ta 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 ina ta jin harbi, sai na ce to da yake kuma na take mota har kwano, Na ce bari in ɗago in ga gabana. To ɗagowan da zan yi a nan ne na fara tabbatar da labarin da ake cewa idan 'yan fashi za su tare mutane suna kasuwa gida uku ne. Na tsakiya ne za su tare ku. Idan ka fahimci 'yan fashi ne ka juya, daga na baya sun ji harbi sun san ka gudu ne za su fito. Idan guduwa ka yi gaba, na gaba za su fito. To ɗaga kaina ke da wuya kawai sai na ga wasu a gaba su ma su uku sun buɗe wuta ta gaba. Waɗanda na wuce su suna harbi, su gaba da baya harbi ake, ina ta ji gilas na zuba kawai. To da yake cikin ikon Allah na saddakar dai a ranar zan mutu. Kuma sai Allah ya cire mun tsoro. Sai na ce a to in dai haka ne bari ni nemi abokin mutuwa. Sai na yi kansu. Na yi kansu. To wannan cikin hikimar Ubangiji kansu da na yi ɗin nan ya zamanto ana harbi na, ni kuma ina bin su nima in kashe. Kansu da na yi da mota sai suka daddare. To wannan darewan da suka yi Allah ya taimaka sai na dawo da kan motan kan titi dan suna gefe ne sun watse. Sai na hau kan hanya. So daga inda suke tare mutanen dama kan kwana ne, yanda idan kana shigowa ba za ka gansu ba sai ka shigo kwanar. Kana fita kwanar kuma hanya ne kilomita za ta yi kamar kilomita 10 sumbur a miƙe. Duk sai suka fito da 'yan bayan da wanda na watsa su wuta suka buɗe, haka na ci gaba da tafiya. To ni dai kawai ina ta tafiya dai ina leƙowa in dubi gabana in sunkuya, ina da jin harsashi na gilashi ko ta ina na zuba kuma rigana na ƙara jiƙewa. To sai dai tafiya kamar ta kilomita 5 na ba su rata suna harbi. Shikenan sai motar ta tsaya. To wato in dai Allah ya yi kwananka na gaba, wallahi kwananka ba za ka mutu a ranan ba. A lokacin muka fita kai rai mai daɗi. A lokacin na tsayar da motan duk muka shiga jeji. Da ni da ƙanwata da mahaifiyata, kuma inda na tsayan ƙauye ne. 'Yan ƙauyen sun ji harbi, duk ko mutanen garin an fito bakin titi. Suna ganina na zo suka fahimci cewa ni ne motan da ake harbi. Ina shiga jeji da mu da 'yan ƙauyen kowa ya jeji. Sai bayan lokaci mai ɗan tsawo ƙurar ta lafa sai muka fara neman juna. Na dawo bakin titi, shi wanda muka ɗaukan nan ya dawo. A lokacin ne ma bayan mun daddawo 'yan ƙauyen sun fito muka fara neman ita ƙanwata. Ashe ita ma ta muka koma jeji ta ɓuya a rugan wani Fulani cikin jeji. Muka je muka samo ta muka dawo bakin titi. To da a hankali ya kwanta ne shine na ma fahimci ashe jiƙewan da nake ji, harbin da ake yi ta na 'yan baya. Na su 'yan gaban ya yi daga-daga da gaban motan da gilashi saboda direba suke ta nema. Sai Allah ya sa harsashin ya ƙare a taya. To kuma Allah ya taimake mu cikin hikimarsa, a tayun motan tubeless ne, da a ce tube ne ana harbi za ta sauka cus. So amma tubeless za ka yi ta tafiya a hankali take sauka ba ta fita gaba ɗaya ba. So harbin na bayan da ake ta yi da nake ta jin jini na watsuwa, ashe wanda na ɗauko ɗin nan ne shine ranan kwanan shi ya ƙare. Daga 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 ko kuma amma rai mai daɗi. Wallahi duk da cikin jinin da yake da shi muka yi ta wannan guje-guje cikin jejin. So yana gudu yana zubar da jini yana zubar da jini. Da muka dawo mota lokacin ne ya fara jin jiri. Kujerar da yake zaune a kanta ta jiƙe da jini ta sha har ta daina sha, jinin kwanciya yake yi. Sun yi daga-daga da ɗuwawun shi duka biyun. Ya faffashe, nama kake gani pieces, gutsu-gutsun nama da jini ko ta ina kawai. To ashe jiƙewan da na yi jinin shi da yake ta watsuwa ne ya jiƙa ni sharkaf. So shi ne saboda ganin yadda halin da yake ciki sai muka ƙarasa wata ƙaramar hukuma a lokacin ana ce mata Ningi. Ita ma duk a jihar Bauchin ne. Muka je police station kuma muka yi dace, wato in a duk da jami'an tsaro akwai ɓata gari amma dai akwai na kirki. Muka je police station suka ce to abin ya faru ne ana fitowa Kafin Madaki, duk da garuruwan ba su da nisa amma ya fita huruminsu, wato jurisdiction a turance. Ba zai yiwu su yi wani abu ba, iya abin da za su min shine a bani jami'an tsaro da bindigogi.
In koma Kafin Madakin inda aka yi fashin ƙaramar hukumar wancan, a nan ne 'yan sandan wurin za su iya aiki, sa'annan a tafi da shi asibiti. Wannan dokar da ake na ba za a karɓi mara lafiya ba sai da jami'an tsaro. Wannan dokar ta kashe mutane da dama a Najeriya, gaskiya abin takaici ne. To duk wannan ɓata lokacin a lokacin saboda hatsarin komawan, sai na ce to da ita ƙanwata da mahaifiyata bari in bar su a gurin 'yan sanda a nan Ningi ɗin, ni kaɗai da 'yan sanda da shi wanda aka harban mu koma.
To masu kallon mu, shirin Labari Na kuke kallo daga gidan talabijin na Tozali wanda yake zuwa muku daga babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya dora, za mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan za a dakace mu.
Ina masu kallon Tozali TV, idan ku a ko'ina. Gidan talabijin na Tozali zai ke kawo muku shahararren shirin siyasa mai suna Dandalin Siyasa. A cikin shirin Dandalin Siyasa za mu ke tattauna harkokin siyasar ƙasa a matakai daban-daban daga ƙananan hukumomi, jiha da kuma siyasar ƙasa. Shirin Dandalin Siyasa zai ke zo muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare.
Ina ranar shugaban da zai ba da kuɗi ya kasa bibiya, ya ba da kuɗi ya kasa bin sawun abin, ya ba da kuɗi ba zai tabbatar da cewa kwangilar da da farko ta soja da ya ce tsakanin gwamnati da gwamnati za a dinga kwangila, an daina sa ɗan kwangila cinikin makamai.
Kuma ya na so a ce jawabin shugaban ƙasa ɗin ya yi kira ga cewa nauyi ne ga gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, dole dole su su fito su ma su sa hannu a cikin wannan abu, kar a bar shi don an gyara albashin mutane.
Babu tantama shirin Dandalin Siyasa zai matuƙar ƙayatar, ya faɗakantar, ya ilmantar da al'umma akan siyasar ƙasa. Kusan matsayin jagororinku da wakilanku, sannan kusan salon siyasar ƙasarku. Kada ku bari a baku labari, shirin Dandalin Siyasa alkhairi ne gare ku. Ina ma'abota kafar sadarwa ta Tozali TV. Ku matso kusa da akwatin talabijin ɗinku, ku gyara zama, ku zuba namujiya domin fa'idantuwa da sabon shirinmu na Najeriya da ɗumi-ɗuminta mai matuƙar muhimmanci a gare ku. A cikin shirin Najeriya da ɗumi-ɗuminta muna tattauna muhimman batutuwa da suka taso a ƙasa ko suka ɗauki hankalin al'umma domin ilmantarwa, faɗakantarwa da ƙayatar da ku.
Yana farin cikin cewa mai ceto ya zo na gaba gadi ba, amma yana cewa gara wannan tun da wancan ya kasa.
Kamar yadda aka gani, wannan ma wani abu ne da za a gode wannan gwamnati, za a gode shugaban ƙasa domin mun samu haske. An taɓa yin wannan.
Ranka ya ɓaci ka tunzura, to akwai ababe guda 10 da za ka kiyaye a kansu. Daga cikinsu akwai cewa kada ka yanke hukunci a lokacin da ka ɓata rai. To kaga lokacin da aka yi juyin mulkin nan an yi maganganu. Shi kansa a lokacin da abin shugaba mai daraja Bola Ahmed Tinubu, kaga da ya je addressing ECOWAS, kaga ya bada sati ɗaya ya ce kaza da kaza da kaza ya faɗa.
Najeriya da dumi-duminta zai ke zo muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 7:30 zuwa 8:30 na dare. Kada ku bari a baku labari, kada ku bari ya huce, ku ɗunguma zuwa da ɗumi-ɗuminta ku sha labari.
Barkanmu da dawowa. A cikin shirin na Labari Na kuna jin yadda take kasancewa, inda wato babban bakonmu Muhammad Sani Abubakar yake bamu irin yadda ya tsallake rijiya da baya da shi da iyalansa a cikin artabin da suka yi da wasu 'yan fashin daji. To, ranka ya daɗe, muna jin.
To, wato bayan 'yan sanda sun ba mu jami'an tsaro da za a mai da shi wanda ibtila'in ta faɗa kan shi, sai na bar su a mahaifiyata a nan wurin 'yan sanda muka juyo. To, na ce wato wannan yake ƙara tabbatar ma da ya kamata jami'an tsaro a ba su kular da ta dace, a ba su kayan aiki na kuɗi da iyalansu da duk abin da ya dace, saboda suna sa rayuwarsu cikin hatsari. Su ma mutane ne kamar mu. Abin dariya, abin tausayi.
Tausayin ma ya fi yawa.
Da aka kamo hanya muka zo wani ƙauye kusa da, don muna tafiya suna ce min an kusa, an kusa, daidai inda aka yi fashin, ce musu a'a, gaba kaɗan ne an kusa. Da muka zo wani ƙauye, 'yan sandan da aka bani, wallahi tallahi sai zamanto ni da abin ya faru da ni na fi su ma ƙarfin hali. Da tafiya ta yi tafiya muka zo wannan ƙauyen, sai 'yan sanda guda biyu suka ce, ɗaya da yake gaba wasu da baya, da bayan suka ce, "Kai malam, wallahi sai dai a kore ni a ɗakin nan, ni ba za a shiga wurin nan da ni ba, tsaya kawai." Na ce da gaske? Na sai kawai na tsaye da mota, saboda sun ga yanayin motan da jinin da ke motan da jinin da ke jikina, suka san to 'yan fashin nan da suka yi abin nan suna da shiri. Wallahi suka ce to sun fasa, ba za su je ba, sai dai a sauke su. Shikenan sai na tsaye da mota, na sauke mutum biyu, ɗaya dai saboda ƙila tunanin aikin shi ya karɓi bindiga, muka tafi ni da shi. Muka har muka zo gurin, shi kan shi kana gani cikin tsoro, gaban shi na bugawa. Da na ce mishi to yanzu za mu shiga daidai gurin da abin ya faru. Muka zo ya gaggaga duwatsun da wasu ma alaman mutane wanda bayan na tafi da su ma an tare su. Muka ƙarasa police station na Kafin Madaki, sannan aka yi tsare-tsaren handing over, miƙa abin wurinsu, sannan a yi maganan kai shi asibiti. To amma wato abin da musamman zan ƙara kira ga hukumomi, a ƙara gaggauta tsarin jinyar mara lafiya. Duk wani ƙa'idoji na aiki a ajiye shi a gefe a ceci ran mutum. Saboda wannan ƙa'idojin da aka yi ta bi shine sanadiyar mutuwan bawan Allah nan. Ya yi asaran jini mai yawan gaske wanda kafin a kai ga bashi ɗauki rai ya yi halin shi ya rasu. To kuma abin da zai baka tsoro da takaici shine wannan bawan Allah da ya rasu, an yi mishi aika ne akan mahaifin shi ya rasu, zai tafi Kano. Wannan iftila'i ya faru da shi ya rasu. So ƙarshe dai haka dai aka yi asaran shi a abin nan, kusan za a ce makoki biyu, ga nashi ga na mahaifin shi, ko kuma ana na mahaifin shi ga kuma abin da ya faru da nashi. Sai da muka gama nashi, sa'annan na sake dawowa Ningi, na ɗebi abin nan a mahaifiyata da abin nan. Muka shiga gari, duk inda muka je mutane kallon mu suke, kowa na jajanta abin da ya faru, abin ɗaga hankali. Amma ni kaina sai bayan abin ya faru ne ma, kusan zan ce da daddare ina tuna abin da ya faru, shine ma abin ya ƙara bani tsoro. Na sanar ce ta wannan ke tabbatarwa da Allah ɗaya ne. In kwananka bai ƙare ba, babu wanda ya isa ya ɗauki ranka. Sa'annan kuma in lokaci ya yi ba tsimi ba dabara. Wannan abin ya bani tsoro, ya zama kuma darasi gare ni sosai wanda zai ƙara sa ka tabbatar da Allah fa Allah ne gaskiya.
To Alhaji Muhammad, da faruwa al'amarin zai kai kamar shekaru nawa?
Ya faru da shekaru da dama, aƙalla zai kai shekara, ya fi shekara 15. Ya fi shekara 15, saboda inda a zamanin yanzu ne ma ai ba za mu yi wannan a gangancin tafiya da safe ko kuma tafiya da yamma ba a yanayin da ake ciki yanzu. Lokaci ne da duniya na kwance, ana tafiya a ko da yaushe. Za ka tafiya da sassafe, ka yi tafiya da yamma ko da daddare, ba ka da wani fargaban hanya in dai ba irin wannan tsautsayin ya zo ba.
Kuma baya ga wannan shekarun zuwa yanzu, shin kana jin labarin yanayin hanyar an samu sassauci ko kuma har yanzu ana nan akan haka?
A gaskiya hanyar an samu sassauci. A hasali ma tana cikin hanyoyin da na fi bi yanzu, saboda ni mutumin Bauchi ne. Sa'annan kuma hanyar da muka saba bi daga Abuja in za ka je Bauchi, hanyar Jos muke bi. So amma saboda tsananin matsalar tsaro da ke faruwa a ta kewayen jihar Plateau, ya sa gashi dai hanyar Kaduna akwai matsala, amma an fi kula da ita da wurin jami'an tsaro. Duk da dai abubuwa na faruwa na garkuwa da mutane, amma na gwammaci in yi tafiyan ini guda. Allah wala Allah in na gaji in kwana a Kano, sai in bi ta hanyar Kaduna In je Kano in shiga Bauchi. To wannan hanyar Kano zuwa Bauchin ina bin ta har cikin dare ma ba fargaba. Ya dai fi mun in bi hanyar Jos. So gaskiya a halin da ake ciki yanzu ta ma fi kwanciyar hankali akan hanyoyi da dama gaskiya.
To su matan da ka ɗauko, duba da rauni irin na mata da kuma shekaru na ita kanta mahaifiyarku, wani irin ruɗani ta tsinci kanta a ciki bayan afkuwar al'amarin?
A gaskiya mahaifiyarmu ta tsorata, amma da yake tana da tawakkali. Wallahi tana da tawakkali da runguman ƙaddara. Babu wannan irin firgici ko ihu ko kuma gigicewa. Har abin ya faru kawai salati take ta yi kawai har aka gama ruɗanin aka yi aka gama, wallahi salati take. Tana da ƙarfin hali sosai. Da yake kusan ko a yanayin abin da ya faru babu wanda ya zaton zai fito da rai. Saboda ba wai ni kaɗai mai.
Kuma da an same ku da harsashin kenan?
A'a, shi kaɗai aka samu cikin ikon Allah. Yawon da motar take yi da canja guri da yake ta yi, cikin wani hikiman Ubangiji, duk harsashin da ake harbowa a kan shi ta ƙare.
Ya fi ku firgicewa.
Duk inda ya motsa sai ya zamanto a daidai lokacin da harsashin zai zo a nan yake. Inda in zai zo ta inda zai same ni sai ya zamanto a nan yake. To gaba ɗaya harbin da aka yi cikin ikon Allah a kan shi ta ƙare. Da yake kuma dai kwana Allah ya yi lokacin shi ya yi, wannan ne kuma sanadi. So sai abin ya ƙare a kan shi. Dukkanmu ina jin a ƙanwata ne kawai a gilashin mota ya ɗan yanke ta. Amma baya ga wannan ba wanda wani abu ya samu, sai dai jinin shi da kusan kowa ya taɓa a mota. Yanda kika san zaki ce kwata an yi yanka haka cikin motan, jini kowa jini. To ni kaina na ɗauka ma a maybe saboda firgici ne ban ji shigan harsashi ba, saboda yadda na ga na jiƙe da jini. Ashe abun nan yawon da motan da take yi da yadda jini ke watsuwa shine abin yake taɓa ni, ba wai ni aka samu ba. Amma duk sai da hankali ya dawo jiki ne don ma na fahimci wannan.
To su mutanen ƙauyen lokacin da abin ya faru sun yi ƙoƙarin kawo muku agaji ne ko kuma ta kansu suka yi?
A mutanen bayan hankali ne ya dawo ma mutane suka rinƙa zuwa suna jinjinawa. Kin san mutan ƙauye da irin camfe-camfen nan, wai suna cewa wannan tunda har aka yi wannan raga-ragan, musamman ni direba ban mutu ba, to zan yi tsawon rai ne. Na ce amin ya Allah. Amma mutanen ƙauye da babba da yaro a garin nan kowa ya bar gidan shi ya shiga jeji. Duk wanda yake garin, saboda kusancin ya kai kana kusa ne ka ji kaman ana yaƙi, ƙaran bindiga ake ji ta fi ƙarewa, saboda wanda suke harbin sun fi mutum 10.
Su ma sun tsorata.
Kowa harbi yake yi, ko ta ina harbi kawai ake yi. Wasu na harbi ta gaba, wasu na harbi ta baya. So mutanen ƙauyen kuma duk suna ji. So tun ma kan mu iso duk sun fito daga gidajensu sun taru a bakin titi. Ana cikin wannan ruɗanin ne me yake faruwa, daga ji dai sun san 'yan fashi ne.
'Yan fashi.
Kawai sai ga ni kuma na afko da mota raga-raga kawai ko ta ina huji. Shine fa suna gani na ina fita motar, kowa ya yi ana ari na kare cikin jeji. Sai 'yan ƙauyen kowa duk suka kowa ya jeji shi ba.
Sun ƙara tsorata.
Sai kowa ya jeji saboda tunaninsu tun da har na zo na tsaya na yi jeji to 'yan fashin na tahowa, sai kowa ya jeji kawai.
Suna biyo.
Amma cikin hikimar Ubangiji har aka gama guje-gujen a jeji aka samu natsuwa aka dawo, babu wanda ya ji wani rauni ko kuma wani abu. Ya yadda abin ya tsaya kawai kenan.
To ranka ya daɗe, a gurguje wani kira kake da shi ga su kansu direbobi masu yawan bin hanyoyi, musamman wanda suke da alaƙa da dajijjika da bayan gari, da ma kansu jami'an tsaron da suke aiki a irin waɗannan gurare haka wanda ake ajiye su a iyakokin hanyoyi?
Gaskiyar magana, mu fara da direbobi, kashi mai tsokan gaske, ba zan ce kashi 100% ba, amma kaso mai yawan gaske na matsalolin da muke samu a hanyoyin mu, wala Allah musamman na hatsura ko kuma na ibtila'i da ke faruwa, akwai ganganci. Abin da a turanci ake cewa avoidable accidents. Direba ne zai yi tafiya ya hau hanya cikin dare, ko kuma akwai wani gasa da suke na ka je ka dawo, yawan fasinja ko kuma yawan kuɗin da zaka samu kake kallo kaɗai ba tare da la'akari da hatsarin ba, a yi ta ganganci ana guje-guje a titi. Kamar hanyoyin da muke da ita a Najeriya yau, akwai lokutan da dama da mun san bai da yana da hatsari.
Ka ce za ka tafi hanyar Abuja Kaduna, ka kama hanya bayan magariba cikin dare, wanda shine lokutan da abin ya fi faruwa. Duk da dai yana iya faruwa kowane lokaci, amma kowa ya san cewa abin ya fi faruwa da cikin sammakon safiya ko kuma yamma daga ƙarfe 5 ya yi dare, amma da tsakar rana da sauƙi. To amma saboda zalaman neman kuɗi sai a yi ta sa rayuwa cikin hatsari da fasinjoji ba tare da la'akari ba, kuma fasinjoji wasu ba sa magana, ana gaggawa a yi ta guje-guje a titi saboda abin nan. Sannan kuma su kuma jami'an tsaro gaskiya suna iyakan ƙoƙarinsu, amma dai gaskiya dole su ƙara saboda suna ƙarancin kayan aiki, amma akwai sakaci su ma daga ɓangaren su wanda yake janyo zargi tsakaninsu da al'umma. Bayanan sirri na da matuƙar tasiri a harkar tsaro, wanda kuma kafin a samu bayanan sirri sai akwai yadda tsakanin al'umma da kuma su jami'an tsaron, wanda akwai ƙarancin shi yanzu. Mun ga lokuta da dama da wasu za su bada bayanan sirri, musamman a garuruwan da ake da matsalolin tsaron sosai. 'Yan ta'addan za su dawo su kama wanda ya ba da bayanan su kashe, wanda ke tabbatar da su jami'an tsaro sun faɗi waye ya faɗa kenan. So wannan abin yana zama babban matsala. Dole a sami yadda tsakanin jami'an tsaro da al'ummar gari, yanda za ka ba da bayani kuma hankalinka kwance baka da fargaba. Su kuma jami'an tsaro, kowane irin aiki a rayuwa, ba ma jami'an tsaro ba, akwai nagari akwai na banza, akwai ɓata gari, wanda a sa kishin ƙasa a gaba, musamman mu al'ummar arewa. Dole mu ajiye san kai, ko kuma in ce ya zan ce ne, rashin sanin mutuncin kai. Muna ganin abokan zamanmu a Najeriya, wani cin kashin da ake arewa ba zai yiwu ba. Kwana-kwanan nan na gani a 'yan masu jami'an tsaron nan da aka ƙirƙira na yankuna, musamman na ƙasan Yarbawan nan, wato Amotekun, an samu 'yan garkuwa da mutane. Maganar da nake duk bai fi sati ba. Suka haɗa kai da jami'an tsaro aka shiga jeji aka kamo waɗanda suka yi wannan ta'addancin garkuwa da mutanen. So idan matsala ta tunkaro, tunkarar ta ake da gaske. To wannan abin ya ƙara sa masu wannan ɓarnan tsoro, saboda duk an ruhu a kai an kamo su babu sani ba sabo, an musu cin mutunci, wasu an harbe su, wasu an sassare su. To irin wannan abin zai taimaka wurin rashin tasirin shi. Amma mu a arewa akwai wannan sakacin gaskiya. Akwai wannan sakacin. Sai kaga kuna zama da al'umma amma informant da ke ba da bayanan na cikin ku. Nawa za a baka a zo a tada ƙauye a yi kidnapping mutane a cikin gari, maƙwabcinka shi ya ba da bayani. Da wanda ya ba da bayanin da wanda foot soldiers ɗin wanda suka yi aikin a zahiri a karɓi kuɗi miliyoyin, zaka gansu ba za ka siye su sisi ba. Ainihin masu karɓan maƙudan suna ɓoye. So nawa ake baka da zaka sayar da ɗan uwanka? Me za a baka? Rayuwar nan matsalolin da ake ciki ta sha gaban kowa, wanda dole a haɗa kai a rufawa juna asiri, a taimaki juna, a taimaki al'umma. In ba kuma hakan aka yi ba, matsalar nan ba za ta ƙare ba.
Gaskiya. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Labari Na na wannan mako. A madadin kafatanin abokan aiki da ita kanta hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Babban bako, muna yi maka godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya.
Ina masu kallon Tozali TV, idan ku a ko'ina. Gidan talabijin na Tozali zai ke kawo muku shahararren shirin siyasa mai suna Dandalin Siyasa. A cikin shirin Dandalin Siyasa za mu ke tattauna harkokin siyasar ƙasa a matakai daban-daban daga ƙananan hukumomi, jiha da kuma siyasar ƙasa. Shirin Dandalin Siyasa zai ke zo muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare.
Ina ranar shugaban da zai ba da kuɗi ya kasa bibiya, ya ba da kuɗi ya kasa bin sawun abin, ya ba da kuɗi ba zai tabbatar da cewa kwangilar da da farko ta soja da ya ce tsakanin gwamnati da gwamnati za a dinga kwangila, an daina sa ɗan kwangila cinikin makamai.
Kuma ya na so a ce jawabin shugaban ƙasa ɗin ya yi kira ga cewa nauyi ne ga gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, dole dole su su fito su ma su sa hannu a cikin wannan abu, kar a bar shi don an gyara albashin mutane.
Babu tantama shirin Dandalin Siyasa zai matuƙar ƙayatar, ya faɗakantar, ya ilmantar da al'umma akan siyasar ƙasa. Kusan matsayin jagororinku da wakilanku, sannan kusan salon siyasar ƙasarku. Kada ku bari a baku labari, shirin Dandalin Siyasa alkhairi ne gare ku.